Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Techy Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai mana magana ne akan wani sabon application wanda yau yau ɗin aka saki wannan application ɗin. Application ne wanda ake amfani da shi domin siyan data, sannan kuma wato za ka iya payment na TV subscription da sauransu, da wato electricity bill, duk za ka iya wato biya ta cikin wannan wato application ɗin. Sannan kuma ana sayar da data a farashi mai sauƙi a cikin wannan platform ɗin. Da haka, domin ganin yadda tsarin wannan application ɗin yake mai suna Cheap Data Promo, sai ka biyo mu daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar na subscribe ba, ya daure ya danna alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin muka saki wani sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. Dan uwa, ka daure kai amfani da wannan wato application ɗin domin wato za ka samu data 1 gig akan ₦230 a wato data MTN kenan. Da haka, domin ganin yadda za ka sayi wannan data, sai ka biyo ni zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, ga link nan na biyu wanda zan bar maka wannan link ɗin a description, wanda shine zai baka dama domin kai downloading na wani application ɗin. To yanzu amma kafin kai downloading na application ɗin, yanzu akwai buƙatar ka zo domin ka zo kai register da shi application ɗin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, gashi nan, wato Cheap Data Promo. To misali yanzu idan ka danna cikin application ɗin, yanzu misali bara in yo back, bara in dawo baya. To idan ka danna application ɗin, farko zai nuno maka fuska kamar haka. To ga wajen wato login nan, sannan kuma ga wajen register. To kai kaga zaka zo wajen register ne kamar haka. Zaka zo nan gurin, zaka zo ka saka full name naka wanda zaka yi amfani da shi. Misali zaka saka suna kamar haka, gashi nan full name. Sannan nan gurin zaka zo ka saka username da zaka yi amfani da shi. Sai ka zo ka saka username da zaka yi aiki da shi a wannan wato application ɗin. Misali ka ga username da na saka nan, nan gurin sai ka zo ka saka wato email ɗin da zaka yi amfani da shi a wannan platform, wato wannan application ɗin. Idan ka saka email, sai ka zo ka saka number waya wanda za ka yi amfani da shi, za ka yi amfani da wannan lambar waya, sai ka zo ka saka lambar waya a nan. Bayan ka saka wato lambar waya, sai ka zo nan gurin sai ka saka wato referral username. A nan gurin sai ka rubuta kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga abin da za ka rubuta a wajen referral username, gashi nan za ka rubuta Techy Abdallah, wanda zan bar muku wato wannan username ɗin ma a description, shine wato referral username. Sai ka saka, bayan ka saka shi, sai ka dawo nan ƙasa, sai ka saka password guda. Password gashi nan kamar yadda kuke gani, sun ce wato daga guda takwas ne abin da ya sama. Wato za ka zaɓi lambobi guda takwas ne, abin da daga guda takwas abin da ya sama, minimum ne shine guda takwas. Sai ka saka, sannan sai ka maimaita. Sannan nan gurin za ka zo ka yi agree ne da wato duk dokokinsu, sai ka zo ka danna sign up. To ni already na riga da na taɓa yin rijista da su, don haka zan zo na yi login. Idan ka ga dama kuma za ka iya yin amfani da Gmail account ɗinka ko kuma Facebook account ko kuma ka yi login da Twitter. To yanzu misali ni yanzu sai in je in yi login da normal account ɗina. Misali in na zo nan wajen login, to za ku ga nan gurin, zan zo nan gurin sai in saka wato Gmail address ɗina sannan da password ɗina. To sai in zo in danna login. Kamar yadda kuke gani, idan ka danna login zai nuna maka fuska kamar haka. To ga wannan shine copy, inda za ka yi copy link domin ka yi amfani da link ɗin nan domin gayyata abokanka su ma su zo su yi amfani da wannan wato application ɗin. To idan ka shigo, abin da za ka yi, za ka danna wajen fund wallet ne. Kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa zai nuna maka fuska kamar haka. To idan kana so ka sa kuɗi a cikin wannan application ɗin, za ka danna nan gurin kenan. Idan ka danna, za ka jira shi ya buɗe. Idan ya buɗe maka, za ga ya nuna maka waje kamar haka. To a nan gurin gashi nan suna cewa wato idan ka yi payment ɗin, gashi nan suna ce maka wato after payment, make sure you click on your wato verify payment to every bank transaction. To a nan gurin gashi nan sun ba da bankin da za a yi amfani da shi. Mai bankin sunan shi First Bank ne. Sannan ga account number Sai ka zo kai copy ɗin wannan account number ɗin. Kamar yadda kuke gani, to sai kai copy account number ɗin nan, sai ka je kai making na payment da wato wannan account number ɗin. Sannan kuma ga sunan za a gani shine Sa'idu Isa. To sai ka je kai amfani da application domin ka tura da wannan kuɗi, ko kai amfani da application na Kuda Bank ko kuma na wani banki na daban, ko Access Bank ko Zenith Bank. Idan ka yi amfani da application, shi zai baka dama domin su baka receipt na tabbatar da cewa wato transaction approved kenan, na cewa ka yi wannan transaction ɗin. Sai ka zo ka danna wajen verify payment ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, za ga cewa gashi nan suna cewa ka rubuta wato account name, wato send from, wato ka rubuta sender name kenan, sunan da za a gani ya turo wannan account ɗin a wannan kuɗin. Misali a ce sunan shi ne kamar haka. Nan gurin kuma gashi nan sun ce bank name, ka rubuta sunan bankin naka. Misali idan Access Bank ne, sai ka zo ka sa wato Access Bank a nan gurin. Sannan kuma wato a account number ɗinka, sai ka zo ka saka ta a nan gurin, wato account number ɗin da ka turo da kuɗin. Idan ka tura da kuɗi, to a nan gurin za ka zo ka saka account number ɗinka a nan gurin, wanda za a tabbatar da cewa wannan account number ɗin ta turo da wannan kuɗin. Misali ga account number ɗita. To nan kuma sai ka rubuta wato nawa ka turo. Idan misali ka turo da 1,000 ne, sai ka zo ka rubuta, sai ka zo ka saka 1,000 a nan gurin. Idan ma 10,000 ka saka, sai ka saka a nan gurin. Kai tsaye bayan ka gama wannan, ko da ce ma ba da application ka yi amfani ba, ko da ce da normal USSD code ka yi amfani, normal ne ba tare da wata matsala ba. In dai ka cike wannan bayanan, ko daga zarar ka danna verify now, shikenan kawai, shikenan za wato komai zai yi successful. To za a saka maka kuɗinka bayan ka yi making ɗin wannan transfer ɗin. Yanzu misali idan ka yo back, to misali idan ka yi nan ƙasa, za ku ga cewa wato akwai wajen upgrade to affiliate, wato akwai wajen wato nan gurin wajen upgrade ɗin nan. Sannan kuma akwai wajen shi akwai wajen upgrade to top up user. Misali to idan ka yi upgrade na account naka ta hanyar amfani da wannan abun, za su yi wato za a dinga yi maka discount a adadin abin da za a dinga wato siyan maka da wannan data ɗin da kake siya. Misali idan ka yi nan ƙasa, za ga cewa ga account ɗina na akwai ₦230 a ciki, wanda da wannan 230 ɗin, kamar yadda na gaya muku, duk 1 gig ana sai da shi 230 a cikin wannan application ɗin. Yanzu misali idan zan ce zan sayi data, to kafin zo maganar siyan data, idan kana da wato wani wato issue ko ka yi transaction ba gani ba ko wani abu makamancin haka, ga wannan alamar nan ta WhatsApp, wannan alamar a ta nan kamar yadda kuke gani, wannan alamar za ka danna ta kamar haka, kai tsaye za ta kai ka wajen wato shi wato customer care nasu, wanda za ka yi magana da shi, domin idan misali ka yi making transfer ba a gani ko wani abu makamancin haka, shine zai yi guiding naka akan wannan matsala taka. Yawwa. To yanzu ni already akwai kuɗi a ciki, ina da 230. To misali idan na so in sai data, zan zo in danna inda aka danna buy data ɗin nan, nan gurin kenan. To gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan suna ce maka wato MTN SME data, ga wato yadda ake duba balance ɗinta. Idan kuma gifting data ce, za ka sa *131*4# ko kuma star wato 460*260#, wato gifting data kenan. Sannan kuma akwai wato SME data. Wannan bambancin wato gifting data da SME data, ita SME data ba za ka iya tura da wani ita ba, ita kuma gifting data za ka iya wato yin gift nata, za ka iya tura da wani kenan. Sannan kuma ga wato nine point gifting shine wannan, ga wato lambar da wato dubawa. Sannan kuma ga na Airtel, sannan kuma ga na Glo. To yanzu misali idan kana so ka sayi data a nan gurin, za ka danna wajen select network. To a nan za ka zaɓi wacce data kake so ka siya. Idan MTN ne, sai ka zaɓi MTN. Misali za mu sayi ta MTN. Data MTN. To yanzu nan gurin za ka zo sai ka zaɓi ta nawa kake so ka siya. To kamar yadda na gaya muku, akwai gifting data, sannan akwai SME data. To misali za ka siya SME data ne, ko kuma idan gifting data ce sai ka zaɓa. To misali ni bara in siya SME data. To a nan gurin misali za ka yi select plan, wa ma'ana ta nawa kake so ka siya. Idan ka duba nan za ka ga cewa wato MB 500 ana sayar da shi akan ₦115, sannan kuma 1 gig ana sayar da shi akan 230 ne. To ni kaga 230 ne account ɗina.
Da haka kaga sai in zo in clicking akan wato 1 gig kenan. To a nan gurin sai in zo in saka wato number waya ta a nan gurin wanda zan siya wannan data ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na saka number waya na, sai ka tabbatar da cewa ka saka wato wannan number waya taka daidai. To a nan gurin sai ka zo ka yi clicking a nan gurin. Idan ka yi clicking a nan gurin, gashi nan wato amount ka riga ka saka komai, to kawai sai ka danna wajen proceed. Gashi nan dai wato Abdullahi Idris Adam, gashi nan ina so wato suna tambaya ta akan ina so in siya wannan data 1 gig ɗin zuwa wannan number waya domin na yi confirming cewa wannan number waya ta ce. To kawai zan zo in danna yes. To gashi nan sun ce wato dole sai ka yi amfani da transaction pin ɗinka, wanda a wajen wato yin rijista wato dole za su baka wajen da zaka yi wato zaka saka transaction pin ɗinka, sai ka zo ka saka transaction pin ɗinka a nan gurin. To da zarar ka yi, kawai zai ce ma successful, ka riga da ka siya ba tare da wata matsala ba. To yanzu misali za ka zo, gashi nan sun baka receipt na wannan data da ka siya. To yanzu bara in yo back. Idan ma ba su nuna maka wajen transaction pin ɗinka ba, za ka danna wajen alamar ɗigo-ɗigo nan guda uku. To za ka zo nan gurin, akwai wajen za ka ga nan gurin shine wajen transaction pin wato pin, sai ka zo ka saka shi a nan gurin. Gashi nan a nan gurin za ka zo ka saita shi, za ka saka transaction pin wato daga lambobi guda huɗu abin da ya sama za ka yi wato selecting, sai ka wato yi amfani da su domin idan za ka yi making wato transfer na kuɗi sai ka yi amfani da shi ba tare da wata matsala ba. Sannan wato akwai wajen wato recharging card printing, shi ma za ka iya wato amfani da shi. Sannan ga wajen wato airtime to cash, wanda za ka maida wato wannan wato za ka maida kati zuwa kuɗi. Sannan kuma ga wajen electricity bill, wanda za ka iya biyan wato electricity, wato za ka iya biyan kuɗin NEPA ta hanyar amfani da wannan wato ta wannan application ɗin. Sannan idan ka yi wannan sama ga wato airtime top up, sannan ga wajen buy data. To wannan application ɗin yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Za ka ji daɗin amfani da wannan application ɗin domin za ka dinga samun data wato da farashi mai sauƙi. Sannan kamar yadda na gaya muku, idan kai upgrading na account naka, wato kai upgrading nasa ta hanyar amfani da nan gurin, shine za a yi ma discount, za a dinga siyan maka da datar wato a farashi mai sauƙi. Idan ka yi amfani da hanyar wajen upgrading na account ɗinka, za a dinga siyan maka da data ɗin a cikin farashi mai sauƙi. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, ga inda za ka ɗauki, za ka yi copy link domin ka je ka yi share na wannan wato application ɗin domin ka tura abokananka su ma su amfana da wannan application ɗin, domin in dai kana amfani da wannan application ɗin za ka dinga siyan data a farashi mai sauƙi ba tare da ka kashe kuɗi da yawa ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan sai ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar nan ta like. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.